يوم الدين. وبعد، a wannan dare na Talata, daren 24 ga watan Jumada al'akhira, hijira 1444, wanda ya dace da daren 17 ga watan January, watan kanun na biyu, 2023. Marratan ukhra, Allah maɗaukakin sarki ya ba mu damar haɗuwa wannan majalisi don ci gaba da karatunmu na Nailul Autar da kuma Kitabut Tauhid. A Nailul Autar muna cikin babu jawazi zalika bainal bunyan, wato babin halaccin fuskantar alƙibla ko bawa alƙibla baya a tsakanin gine-gine. Wato mai tsuguno tsakanin gine-gine yana da wannan dama, haka wannan babi ke nunawa. Mun karanci hadisin Abdullahi dan Umar wanda jama'a suka ruwaito, inda Abdullahi yake cewa: raqitu yawman ala baiti Hafsa, wata rana na hau saman rufin gidan Hafsa ko ɗakin Hafsa, fara'aitun nabiya sallallahu alaihi wasallam ala hajati, na ga annabi yana kan bukatansa, mustaqbil shami, yana mai fuskantar Sham, ma'ana yana mai fuskantar Baitul Maqdis, mustaqbil al-Ka'aba, yana mai bawa Ka'aba baya. To, wannan hadisi shine hadisin farko a wannan babi. A fuskanci alƙibla lokacin biyan buƙata baya ko a bawa alƙibla baya, sun kafa hujja da wannan hadisi. Kun san takwas cikin wannan babi. Daga cikin waɗannan masabobi akwai masabar take cewa an soke duk wani hani da ya zo cikin wannan babi, saboda haka mai wannan masaba ko masaba suna ganin annahu nasikhun, wannan hadisi na Abdullahi ya shafe dukkan hadisai ko ya naskin dukkan hadisai da suke nassi ko suke zahirin suke nuna cewa hakan ba daidai ba ne. Shi ne mana wa ta ƙadar ibahata mutlaka. Wannan mun karanta wannan a mako da karatunmu na baya ko. Har yanzu wa bihi tajja man khassa adam aljawazi bis sahari kama taqaddama. Sannan akwai cikin maluma wanda shi a fahimtarsa shine halal ne a fuskanci abin nan, halal ne a fuskanci alƙibla ko a ba alƙibla baya, matuƙar dai ba cikin sahara ake ba, ma'ana matuƙar dai ba daji ake ba, matuƙar ba filin Allah ake ba. Ba wannan masaba shi ma kafa hujja da wannan hadisi. Wato a cikin gine-gine ne kana fuskantar alƙibla ko ka ba alƙibla baya. Wa man khassa al-man'a bil istiqbal duna al-istidbar fi as-sahari wal umran. Haka nan mai masaba ta uku shi ma kafa hujja da wannan hadisi. Mai masaba ta uku shine wanda ya keɓantar da hani ga fuskantar alƙibla kawai, banda bawa alƙibla baya. Fi sahari wal umran, sawa'un A daji, a filin Allah, ko tsakanin gine-gine. Shi ma kafa hujja da wannan hadisi. Masaba ta farko da masaba ta biyu duk sun kafa hujja da wannan hadisi. Haka nan wa man jawaza al-istidbara fil bunyan, haka nan wanda ya halatta wato bawa alƙibla baya a cikin gine-gine, shi ma kafa hujja da wannan hadisi, wanda wannan nasin hadisin kusa abin da yake nunawa kenan ko. Abdullahi dan Umar ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bawa alƙibla baya, amma yana fuskantar ne Baitul Maqdis, yana fuskantar Sham. Tunda ƙasar Sham tana ina? Tana arewa da Madina. Sannan ƙibla kuma fa, Ka'aba tana ina? Tana kudu, yawwa, da Madina. In ka ba wa Madina, in ka ba wa Ka'aba baya, automatically kenan ka fuskanci Sham ko kuma Baitul Maqdis, tunda Baitul Maqdis na ƙasar Sham. Mun sha gaya muku cewa idan aka ce ƙasar Sham, Sham a tsohon nufi, a kalmar wannan ƙasa tana nufin ƙasashe biyar a halin yanzu. Tana nufin ƙasar Syria, wacce ita ce tushe, tana nufin ƙasar Lebanon, tana nufin ƙasar Jordan, tana nufin ƙasar Palestine, tana nufin ƙasar nan da ake kiranta Isra'ila. Wayannan ƙasashe guda biyar dukansu ana kiransu ina? Ƙasar Sham. Yawa. Wayannan masabobi duka sun kafa hujja da wannan hadisi. Shi yasa Shaukani ya ce wa hiya arba'atu madhahiba min al-madahib ath-thamaniya allati taqaddamat. Wayannan masabobi guda huɗu, wayannan abubuwa huɗu da muka ambata su ne masabobi huɗu daga cikin mashabobi takwas da ambaton su ya gabata. To, Imam Shaukani ya ce walakin la yakfa anna dalila bi itibari thalathati, har dai zuwa inda muka tsaya ko? Inda dab da inda muka tsaya, me yake cewa? Walaysa fil hadisi illa al-istidbaru fil umrani faqat. Anan muka tsaya ko? Muna tunawa? Babu abin da ke cikin hadisin Abdullahi dan Umar da aka buɗe wannan babi da shi face me? Halaccin bawa alƙibla baya a tsakanin gine-gine kawai. Babu maganar halaccin ba alƙibla baya in a filin Allah ne, ko ba haka ba? Yawwa. To za mu tashi daga inda mai littafi yake cewa wa yumkinu ta'yidul awwal min al arba'ati. Yana yiwuwa ta'yidul awwali, a ƙarfafa mashabar farko, min al arba'ati, daga masabobin nan guda huɗu da muka ji su yanzu, a ƙarfafa wannan masaba. Wace ce masabar farkon? Wa zai ga mini ita? Na'am, halaccin ba alƙibla baya ko fuskantar alƙibla, sawa'un tsakanin gine-gine ko cikin sahara. Wannan ce masabar farko. Imamu Shaukani ya ce yana yiwuwa mu ƙarfafa wannan masaba da me? Bi anna itibara khususi kaunihi fil bunyan wasfun malghiyun fayutrahu. Akwai abin da masu usulul fiqh suke cewa alwasful malghi. Alwasfu almalghi, sifan da ba a ɗaukan ta, ba a sa ta cikin lissafi, ba ta da ƙima wurin gina shari'a ko gina hukunci, tabbatar da hukunci na haram ko na halal ko na makruhi ko na mustahabbi ko na mubahi. A usulul fiqh akwai sifofi da ake kiransu haka: al-awsaful mulgha ko al-awsaful matruha ko al-awsaful tardiyya. Duka ana faɗin wannan at-tardiyya, wanda aka kore su, ba su da amfani, ba su da ƙarfin da za a gina hukunci a kansu.
Giya misali tana da sifofi da yawa. Cikin sifofin giya ta yi ta zamanto ta sifantu da kasancewanta giyar jar dawa ko giyar farar dawa ko giyar wake ko giyar alkama ko giyar dabino. Duk wannan sifofi ne na giya. An fahimta? Cikin kasancewar giya ta yi ta zamanto yar Jalingo ce ko yar Zin ko yar Yola ko yar Numan. Wadi? Cikin kasancewar sifar giya ta yi ta zamanto ai wance ce ta yi, wata Rebecca ce ta yi, ko a menene, Mary ce ta yi. Duk wannan sifofinta ne. Cikin sifofin giya akwai sifar cewa bugarwa. To cikin sifofin nan, a cikin kasancewanta giyar dawa ta sifantu da dawa, ko ta sifantu da gari kaza, ko ta sifantu da wance kaza ta dafa ta, ko wani kaza dafa ta, da kuma sifar kasancewanta mai bugarwa, wace sifa ce ta dace a ɗora hukunci a kanta? Bugarwa. Saboda haka wannan sifa ita ce za a ɗora ta dace, a ɗora ita ta dace, domin bugarwa shi yake da tasiri. In mutum ya bugu shi zai kaza, zai zagi wani, zai wane ne, ba zai yi sallah ba da kyau, zai menene, alhun da ya ba a cikin hayyacinsa, ita za a ɗauke maka abin. Amma don kasancewanta ta sifantu da dawa, mu ma muna cin dawa, ba wanda ya ce dawa haramun ne. Ita Robekan nan da za ta maka kunu, kunu da ake ci ake sha, kunun tsamiya ko kunun gyaɗa, za ka sha, ba wata matsala. Za ta kwanta maka kosai, ba za mu ce don Robeka ta toya kosai ba za a ci ba. An fahimta? To kenan sifantuwar, muna iya cewa domin mu kafa hujja da hadisin nan, mu kafa wa masabar farko hujja, sai mu ce a hadisin na hujja ne gare mu. A ce ta ai wannan hadisi yana magana ne kan me? Kan tsakanin gini. Sai mu ce a wannan kasancewansa gini, wannan wasfi ne wanda yake ɗardi, wasfi ne wanda yake malghi, ba cikin lissafi. Domin idan muka ɗauka saboda girmama alƙibla ne zai sa ba za a fuskance shi ba ko ba za a ba shi baya ba, kasancewa bayan ɗakinka ko shaddarka cikin a kewaye take cikin abin nan, duk wannan yana nan ai. An fahimta? Ba wanda ɗaya ne. Kenan kasancewan shaddan nan ko wurin tsugunanka cikin gine-gine ne ko ba cikin gine-gine ba, mu ɗauke shi sifa ce menene? Malghiya ko sifa wasfi ne wanda yake malghi, wasfi ne wanda yake mulgha. Wadi? Wa yumkinu ta'yidul awwal min al arba'ati bi anna i'tibara khusus kawnihi fil bunyani wasfun malghiyun fayutrahu. Kenan idan aka yi watsi da wannan sifa, wa yu'khadhu minhu al-jawazu mujarradan an dhalika. Wadi? Sai a ɗauki halaccin fuskantar alƙibla ko ba alƙibla baya daga wannan hadisi ba tare da yana halin wanda aka tsiraita shi da tarnake shi da cewa don yana tsakanin gine-gine. Mana mu yi watsi da maganar kasancewa tsakanin gine-gine ɗin nan, mu ɗauki hadisin kawai, mu ɗauka kasancewansa ya kawo, an kawo, an yi wannan tsugunan a tsakanin gine-gine ba da wata fa'ida. Sai mu ce wannan hadisi hujja ce ga a bawa alƙibla baya, wadi, ko a bawa alƙibla gaba. Idan muka ɗauka kuma har yanzu ai da fuskantar alƙibla da ba alƙibla baya duka, in magana girmamawa ce, duka akwai girmamawa ko rashin girmamawa ga ita alƙibla. Saboda haka idan har ba alƙibla baya zai zamanto halal, to fuskantar alƙiblan ma duk zai zamanto halal, duk abu ɗaya ne. Imamu Shaukani ya ce abin da ya faɗa kenan, sai kuma yi istidraki ya ce to walakinnahu, sai dai yadda sha'ani yake a nan, Yafuttu fi abudi hadha at-ta'yidi, ay yafuttu bi ma'ana yaksiru, wato zai sare ko zai gutsure, fi abudi hadha at-ta'yidi, a dantsin wannan karfafawa. Muka ce za mu ƙarfafa masabar farko da wannan hadisi, to zai gutsure dantsin wannan karfafawan. Me zai gutsure shi? Shine annal wajiba, abin da ke wajibi a ilmin usulul fiqh, an yuqtasara. Ni a wuri na an yi wasali an ce an yaktasira, ya kamata a ce an yuqtasara. Ko a wurin ku a rubuta an yuqtasara? To haka ya kamata. Annal wajiba an yuqtasara shine a takaitu ko a takaita fi mukhalafati muqtada al-umum, a takaita a cikin sabawa abin da umumin lafzi ke nunawa, ala miqdari darura, a bisa gurgudun larura kawai. Idan aka takaito akan haka, wa yabqa al-amu, sai am na lafazin ya ci gaba da wanzuwa, ala muqtada umumihi, a bisa yadda zahirin lafazin, umumin zahirin lafazin yake nunawa ko yake wajabtawa, fima baqiya min as-suwari, a sauran surori. Iz la mu'arida lahu fima ada tilka surati al-maqsusa, domin babu abin da ke mu'arada da shi a koma bayan wannan sura da taksisi zai iya shiganta cikin lafazin umum ɗin. Wannan shine abin da ya kamata. Idan an zo taksisi, za a duba a ga cewa taksisin nan zai iya haɗawa da duk, zai kasasa dukkan umumi, ko abin da ke larura shine wani ɓangare na umumi. Idan laruran zai tsaya ne a wani ɓangare na umumi, to sai a tsaya kawai a wannan ɓangare, sauran abin da ya rige kuma umumi ya ci gaba da aiki. Wannan shine ƙa'idar usulul. Idan mun dubi wannan ƙa'ida, to wannan zai hana mu menene? Zai hana mu kafa hujja da wannan hadisi akan domin tabbatar da masabar farko. Kuna fahimta abin da nake faɗa ne ko kuna sauraro? Ana fahimta? To shi wato alladhi warada bihi ad-dalil al-khas. Wa hadha, kuma wannan ma da za a yi shi ne, law furiba, da za a yi shi ne, da za a kaddara anna haditha Abi Ayyub, cewa hadisin Abu Ayyub, akwai hadisin Abu Ayyub, kuna tune da shi? Ga hadisin Abu Ayyub mai lamba 85, lafazinsa shine an Abi Ayyub al-Ansari an Nabi qala sallallahu alaihi wasallam: idza ataytumul gha'ita, idan kun zo gha'idi, fala tastaqbilu al-qiblata, kada ku fuskanci al-qibla, wala tastadbiruha, sannan kada ku bawa al-qibla baya, walakin sharriqu, a'a, ku bawa al-qibla, wato ku mai da alƙibla ta menene? Ta gabas ɗinku, aw gharribu, ko ku mai da alƙibla ta yammanku, ko mutanen Madina kenan. An fahimta? Kai kuma da ba Madina kake ba, kai ma sai ka abin nan. Kamar mu a nan yanzu da yake muna yamma da Ka'aba, sai a ce menene? Mu bawa mu menene? Yawwa, mu kalli kudu ko mu kalli arewa, shine ma'anar wannan. Kamar mutanen Madina sai a ce to ku kalli gabas ko ku kalli me? Ko ku kalli yamma. Domin dama alƙiblansu tana menene? Tana kudu, su mutanen Madina. Yawwa. To wannan sigar hadisin shine na yake cewa wa haza, wannan law furiba, da za a kaddara anna hadisa Abi Ayyuba warada bi sigatin wahida, da za a kaddara cewa wannan hadisi ya zo ne da siga ɗaya kawai, al-maqsusa, wacce za a keɓantar, allati warada biha dalilul khas, wadda dalili keɓantacce ya zo da ita. Ina nake ne? Allazi warada bi sigatin wahida, kai ko na koma wani wuri ne ko?
Wa hadha law furida, wannan da za a kaddara, anna hadith Abi Ayyub, cewa hadisin Abu Ayyub, wa ghayrahu, da wani hadisin Abi Ayyub, warada bi sigatin wahida, ya zo ne da siga ɗaya kawai da ta ummul istiqbal wal istidbar, wanda siga ɗayar take hada amana, take game fuskantar alƙibla ko bawa alƙibla baya. Da wannan hadisi na Abu Ayyub ya zo da siga ɗaya ne, da shi ne za mu faɗi abin da muka faɗa a baya, amma kuma ba haka ya faru ba. Hadisin Abu Ayyub, kamar yadda muka ji, ya zo ne da siga biyu. Siga ɗaya tana magana kan fuskantar Ka'aba, siga ɗaya kuma tana menene? Tana magana ba wa Ka'aba baya. Duka an hana. La tastaqbilu alqiblata wa la tastadbiruha. An fahimta? Fuskoki ne duka, sigogi ne guda biyu. Siga ɗaya tana hana fuskanta, siga ɗaya tana me? Yawwa. Shine ya ce fa kaifa, to me kake tsammani? Wa qad warada bi sighataini, hadisin Abu Ayyub al-Ansari da muka karanta yanzu ya zo da sigogi biyu. Sigatun, siga ta farko, dallat ala man al-istiqbal, ala man'i al-istiqbal. Siga ta farko ta nuni akan hana istiqbali. Wa sigatun, da kuma siga ta biyu kenan, dallat ala man'i al-istidbar, tana nuni akan hana istidbari. Idan haka lamarin yake, fa ghayatu hadithin Umar, gayar hadisin Umar, mu faɗaɗa hujja da shi, mu faɗaɗa bashi ma'ana, hadisin nan na Abdullahi dan Umar da ke cewa ya hau saman rufin ɗakin ko gidan Hafsa, ya ga Annabi ya ba alƙibla ba, ya fuskanci Sham. Gayarsa shine taksisu sigati thaniya, ya ce zai menene, zai taksisin sigan nan ta biyu na hadisin Abu Ayyub al-Ansari, banda ta farkon ka. An gane? Li'annahu waridun fil bunyan, domin ya zo cikin menene? Fi al-bunyan, tsakanin gine-gine. Wa hiya ammatun li kulli istidbar, kuma umumi ce cikin kowane ba da baya. To sai mu ce nan hadisin ya kassase menene wannan umumi. An fahimta? Umumin istidbari kawai. To wannan shine taliqin da Imam Shaukani yayi game da abin da ya shafi masabar farko bisa dangantaka da hadisin Abdullahi dan Umar. Masabar farko ita ce halaccin bawa fuskantar alƙibla ko ba alƙibla baya, sawawa tsakanin gine-gine ko a dokar a filin Allah. To yanzu sai akan masaba ta biyu. Wace ce masaba ta biyu? Na'am. Yawwa, adamul jawazi fi sahari, amma banda albunyan. Idan a sahara ne, to haramun ne a fuskanci alƙibla ko ba alƙibla baya, amma banda a gine-gine ne. In a gine-gine ne, halal ne. To shine Imamu Shaukani nan ma zai taliki, ya ce wa yumkinu aidan, har yanzu zai yiwu, ta'yidul mazhab athani, ƙarfafa mashaba ta biyu, min hadhihi al-arba'ati, daga waɗannan masabobi guda uku, a ce bi anna al-istiqbala fil bunyani, cewa fiskantar alƙibla lokacin ba haya ko bawali a cikin gine-gine, yuqasu, ana ƙiyasta shi alal istidbari, akan menene? Akan bawa alƙiblan baya. Ce ai duk ɗaya ne, bawa alƙibla baya da fuskantar alƙibla duk ɗaya ne. A ƙiyasta istikbalin akan istidbari. Idan har istidbari na halatta, to istikbali ma zai halatta, domin duka abun ɗaya ne. Shine ma'ana yuqasu al istidbari.
To wannan kiyasi zai dace? Imamu Shaukani nan ma yanzu ya istidraki, ya sake cewa walakinahu, sai dai da lamarin yake, yakhdishu fihi, zai yi yaguni cikin wannan kiyasi, wato za a samu yaguni a cikin wannan kiyasi, ma'ana zai bata wannan kiyasi. Me zai bata wannan kiyasi? Ma qalahu Ibnu Daqiq al-Id, abin da babban malami Ibnu Daqiq al-Id ya ce. Me ya ce Ibnu Daqiq al-Id a cikin maganarsa ta usulul fiqh? Ya ce, kuma babban malami na ilmin usulul fiqh, ya ce inna haza, in aka faɗi wannan, to zai zamanto takdimun lil qiyasi ala muktaba lafz al am, kamar gabatar da, yana ɗaukan ma'anar gabatar da ƙiyasi akan lafazin nassi mai ɗauke da ma'ana am, wanda kuma ba daidai ba ne. Ba a gabatar da ƙiyasi akan me? Akan lafazi am. Ko mun cinye lokacin mu? To. Fa inna hadha taqdimun lil qiyas ala muqtaba al-lafz al-am wa fihi ma fihi. Yin haka akwai mushkiloli a cikinsa. Wani abu ne da ba dukkan maluman usul suka amince da haka ba, a gabatar da ƙiyasi akan abin da lafazin nassi am yake nuni a kansa. A'a, a yi amfani a gabatar da am wanda nassi ke nunawa akan ƙa'idar ƙiyasi shine yafi kyau. Shine ma'ana fihi ma fihi ala ma urifa fi usul fiqh, abin da ke cikin sa na cikin sa na rikici ko na rikice rikice kamar yadda yake a cikin usulul fiqh. Sannan wannan kenan na farko. Wa bi anna shart al qiyas, kuma yana daga cikin sharaɗin qiyasi, abu na biyu, dalili na biyu kenan da ba zai yiwu ba, wato a ƙarfafa hadisin, a ƙarfafa masaba ta biyu da hadisin Abdullahi dan Umar. Dalili na biyu shine yana daga cikin sharɗin qiyas musawatul far'i lil asli. Musawatul far'i lil asli, ya zamanto ma'anar da ya sa aka gina hukunci, aka bawa asli hukunci, wannan ma'ana ya zamanto za a samu irinta a reshe, domin dama hukuncin farkon ne za a ɗauka a bawa reshe. Ko kuma a'a, a samu ma'anarta a reshen ma nauyin ma'anar ya zarce nauyin ma'anar take ne da take cikin tushe. Wannan yana daga cikin mai sharaɗin ƙiyasi. Yanzu da Allah ya ce fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma, kada ka ce, kada ka iyayenka, idan ka riski iyayenka, kaga wannan hani ne. Fala taqul lahuma uffin, kada ka gaya musu uff, kada ka musu tsaki. Wala tanharhuma, kada ka ce musu, kada ka musu tsawa, ka ce ku tafi daga nan. Wannan haramun ne. An fahimta? Amma babu inda aka ce fala tabribhuma wala taqtulhuma. An faɗa ne? Yawwa. Me yasa Allah ya haramta ko shari'a ta haramta yi wa iyaye tsaki? Saboda cikin yin musu tsaki akwai me? Akwai kaskantarwa ko wulakantarwa. An fahimta? Amma kuma yanzu babu da nassi da ya hana a ɗora musu ashar. Misali, wani kawai saboda rashin hankalin sai zai ce baba kaza kaza, ka ci kaza kazanka, ya masa ashar da Hausa, ko ya ce mama kin ci kaza kazanki. Ai ba mu da shi, ko ba mu da nassi. Wani ya zo tambaye ka ce to ka ce kana bugi babana, to ina inda Allah hana bugi babana? Sai ka kawo mini aya, ka samu jahilin ba zafin kai, sai an bani aya tukunna, don ni ba zan abin nan ba sai an bani aya. Kana iya bashi aya? Sai an koma kiyasi. Sai ka ce masa ai Allah ya haramta a masu tsaki, kuma duk masu hankali sun yadda abin da ya sa aka haramta musu tsaki domin akwai neman walakanta su ko akwai walakanta su cikin musu tsaki. To Sannan cikin dukansu ko cikin kwarara musu ashar, nan ma akwai walakantawa har ma da ƙari. Nan ake cewa kaga an samu far'i, an samu ma'anar da take cikin asali, an same ta a cikin far'i, har ma an samu ƙari. Wani lokaci kuma far'in za a samu ma'anar da take asalin ne a cikinsa daidai wa daida. Misalin aka ce alhamru, alhamru yawanci abin da Laraba suka san khamru, giyar da aka yi da ko abin nan zabib ko inabi wabi. An fahimta? Yana da wahala ka ce Laraba sun san giyan burkutu, ba ita ba dawa suke da shi ba, suna ce suna giyan burkutu ko wani abu, amma dai suna giyan su, su ma suna giyan su da su inabi da irin abubuwa suke da shi. An fahimta? Amma yanzu mu za mu haramta burkutu, wani ya ce mana ba mu ayan da ta haramta burkutu, ba za mu ce akwai aya ba, amma dai akwai ayan da ta haramta khamru, abin da Laraba suke kiransa khamru, abu mai bugarwa da aka yi shi da ruwan inabi ko wani abu mai kama da inabi irin su dabino da sauransu. To amma me yasa aka haramta sha ruwan inabi mai bugarwa, ruwan inabi da ake kira khamru? Saboda tana bugarwa. Akwai bugarwan a burkutu namu na nan? Eh, akwai bugarwa. To shikenan, yawan sai mu kiyasta burkutu akan me? Akan ruwan inabi. Ruwan inabin shine asali. Ma'anar da take cikin asalin bugarwa tana nan cikin far'i na burkutu ɗin. Saboda haka sai mu ɗauki hukuncin asali mu bawa far'u. Kun ga duk daidai suke anan, babu abin da ya fi. Amma uffin da barbu, shi kan walakancin da ke cikin barbu ɗin ma ya zarce wanda ke cikin uffi. Yawwa, to shine ma'ana anan wa bi anna shart al-qiyas musawatu al-far'i lil asli aw ziyadatan alayhi, ko a samu ƙari a kansa, fil ma'ana, cikin ma'ana al-mu'tabari, wanda ake itibarin sa, ake ɗaukan sa ko ake lura da shi, fil hukmi, cikin hukunci. Wala tasawi ha huna, nan ko babu tasawi tsakanin ba da baya da fiskanta, babu daidaito a ciki. An fahimta? Domin mai ba haya idan ya fuskanci alƙibla, al'aurorinsa da yawa za su bayyana da yawa, ga gabansa zai bayyana, ga alƙiblan zai fuskanci alƙibla. An fahimta? Idan ya ba alƙibla akwai ɓoye tsiraicinsa kaɗan. Idan ya ba alƙibla baya akwai ɗan ɓoyewa kaɗan. In ma akwai walakanta alƙibla dai, to fuskantar alƙiblan ya fi ƙarfi. To ka ce za ka ƙiyasta asali wanda ma'anar take cikin asalin babu ita, ba daidai da ita a cikin far'i, babu abin nan ko gaba da ita a cikin far'i, ƙasa da ita ne. To ƙiyasi ba a son wannan. An fahimci ma'anar Ibn Daqiqul Id, maganar Ibn Daqiqul Id anan? Yawwa, shine yace wala tasawi huna, babu daidaito anan. Domin me? Fa inna al-istiqbala yazidu fil qubhi, fuskantar alƙibla munin sa ya zarce munin bawa alƙibla baya lokacin baya ko lokacin bawali. Ala istidbari kenan, akan ba istidbari, ala ma yashhadu bihi al-urfu, akan abinda al'ada take ba da shaida kansa. Walihada, wannan shi yasa ma itabara babul ulama'i hadha al-ma'ana, sashin maluma suka lura da wannan ma'ana. Saboda haka fa mana al-istiqbal, suka hana a fuskanci alƙibla lokacin biyan buƙata, amma ba su hana a bawa alƙibla baya ba, saboda munin ba alƙibla baya ƙasa yake da munin fuskantar alƙibla lokacin biyan buƙata. Shine ma'ana wa ajal al-istidbar. Wa hadha wa idha kana al-istiqbalu azyada fil qubhi, idan fuskantar alƙibla munin sa ya zarce munin bawa alƙibla baya, shine min al-istidbar, fala yalzamu, baya halatta, min ilgha'i al-mafsadati naqisa, ba lazimta wato ilgha'ul mafsadati naqisa, watsi da mafsada na ƙasashiya, fil qubhi, wato na ƙasashiya cikin muni, fil hukmi, a game da hukunci, ba zai lazimtar da Aljawaz, wato halaccin ilgha al-mafsadati za'ida fil hukmi, wato watsi da mafsada da tafi fil qubhi, a cikin muni, a fi hukmil jawaz, game da hukuncin halacci. Kun fahimci wannan magana? Ba ku fahimci wannan magana ba, ana nufi idan ya halatta a kore halaccin bawa alƙibla baya saboda munin da ke cikinsa ƙasa yake da fuskantar alƙibla, don an halatta bawa alƙibla baya, hakan ba zai lazimtar da halatta fuskantar alƙibla ba. Shine abin da ake nufi a nan. Intaha, ƙarshen maganar Ibnu Daqiqul Idi kenan. Ina ga sai mu tsaya kenan, ko kuma dai mu ƙarasa ne? A bari mu tsaya nan ɗin. To sai littafin mu na biyu. Muna wani babi a littafin mu na biyu? Na'am. Na'am, muna cikin babu ma ja'a, babi cikin abin da ya zo na annal guluwa, cewa yin guluwi, wuce gona da iri, wato girmamawa da ta wuce gona da iri, fi quburis salihin, game da kaburburan salihan bayi, to hakan yusayyuha, yana mai da kaburburan su zamanto authanan, abin da ake kira wathan. Wasan nau'i ne gunki, amma gunkin da ba a suranta shi a matsayin hoton wani mutum ba. Abinda aka sifanta shi, in aka ce wasan, duk wani abin da ake bauta masa ko da ba a suranta shi a hoton mutum ba. Amma aka ce timsal, an fahimta? Shine wanda aka suranta shi kan wata halitta. Misali, a gina mutum haka, kamar yanzu masu addinin Buda, za a ga kowane lokaci wurin addinin su za ga an yi mutum mutumi na Buda. Ai kuna ganin su, masu addinin Buda, yan China, yan Thailand, yan Japan, yan Korea, yan wane ne, duk wannan yan gabas mai nisa, kusan yawancin su duk addinin Buda suke yi. Kowane ne za ga Buda din ne, za ga ayin mutum mutuminsa a naɗe kafa abin nan. Saboda haka duk inda wurin addinin sa yake, duk lokacin da mutum zai addini, ga Buda, ga hoton mutum mutumi a gabansa. Saboda haka shi wannan ana kiransa timsal. Wasan ne, har yanzu timsal ne. Amma duk abin da ake bauta masa wanda baya kan sura ta wata halittar Allah, shi wannan sunansa wasan ne. Ko dutse haka misali, wannan dutse haka ana girmama shi, wani kabari ana girmama shi haka, ana ɗaukan haƙƙin Allah ba shi, sunansa ne? Sunansa watan. Wadi? Saboda haka wuce gona da iri a bigiren, wato a kaburukan salihan mutane, yana mai da kaburukan su zamanto abin da ake kiransu wasan. An fahimta? Su mai da su abin da ake kiransu gumaka, amma ba wanda suke kan hoto na wata halittar Allah ginanniya mai rai ba. An fahimta? Ko mara rai ba, kamar itace. Wadi? To kun ga a wannan babi an kawo me? An kawo hadisin da Imam Malik ya ruwaito cikin Muwatta, ko da isnadi sahihi, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Allahumma la taj'al qabri wathanan." Ya Allah, kar ka mai da kabari na ya koma wathan.
Kun san ma'anar wasan kamar da na ga muku yanzu. Ya koma watan yu'badu, da ake bautawa. Ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhazu qubur anbiya'ihim masajida. Hushin Allah ya tsananta akan wasu mutanen da suka riƙi kaburukan annabawansu a matsayin guraren ibada. Kenan ya zamanto kana ganin akwai wata kima ta musamman kai sallah wurin kabari ko kai wata addu'a wurin kabari, to shikenan wannan kabari ka mai da shi ne, ka mai da shi wasan. An fahimta? Sunan wannan kabari ya zamanto me? Ya zamanto wasan. Ba sai ka zo ka ce kabarin nan ba ni arziki ba. Ko kuma ba sai ka ce mai kabarin da ke ciki, mutumin nan da ke cikin wannan kabari, ina son ka bani arziki ko ka bani damar na auri wance ko wani abu ba. In ya zamanto ma kana zuwa wannan kabarin, kana kabarin yana da wata kimar, nan za ka yi addu'a, za ka roƙi wasu abubuwa don ka samu, ko in kai wata ibada a wannan wuri kana da wata lada, to a wannan ma sunansa me? Sunansa ka mai da kabarin ya koma me? Ya koma watan. Shine tafsirin da za mu iya fahimta a nan. Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'badu. Ya Allah, in ji annabi, kada ka sanya kabarina ko ka mai da kabarina ya koma wasan da ake bautawa. Sai annabi ya ce ishtadda ghadabullahi, fushin Allah ya tsananta akan wasu mutanen da suka riƙi qubur anbiya'ihim, kaburukan annabawansu wurin ibada, masajida. Wato sun mai da su wuri wani yana da wani kima na musamman, aka ibada akwai wata lada ta musamman. Wannan shi kansa yana me? Ya mai da kabarin ya koma wasan. Wato ɓangaren hadisin na ƙarshe fassara ce ga ɓangaren hadisi na farko. To dama karatunmu zai tashi daga fihi masail ko? Bari mu ga yadda matsalolin su. Bismillahir rahmanir rahim. Fihi masail, a wannan babi akwai matsaloli da za mu fahimta ko akwai fa'idoji da za mu fahimta. Al'ula, fa'ida ta farko ko matsala ta farko, tafsirul authan, tafsirin abin da ake nufi da authan, mu ce gumaka wadi ko mu ce authan ne, tunda dai mun yi bayanin authan ɗin da Hausa an fahimce mu yanzu. Ba da tafsirin ba sai ka masa sujuda ba ko ka masa abin nan ba, a'a, ba shi wata kima ma don gabatar da ibada a wurinsa, shi kansa wannan zai mai da shi ya koma wasa. Athaniya, fa'ida ta biyu, tafsirul ibada. A sai tafsirul ibada ba sai ka yi durƙuso ba, ka yi sujjada, ka yi wani abu, a'a, kama ka ɗauki wata daraja ka ba wani bigire, shi ma yana zamanto me? Yana zamanto a ibada. An fahimta? Yawwa. الثالثة، مسألة uku، أنه صلى الله عليه وسلم، النبي صلى الله عليه وسلم لم يستئذ إلا مما يخاف وقوعه. Annabi bai nemi kariya daga wurin Allah ba sai daga abin da yake tsoron aukuwarsa. Idan da abun ba zai auku ba, da annabi ba zai nemi kariyarsa ba. Kenan ashe akwai yiwuwar a mai da kabarin annabi sallallahu alaihi wasallam wasan, shi yasa ya ce Allah ina roƙonka kada a mai da kabarina wasan. Me yasa yanzu muke cewa Allah kar ka samu cikin wuta? Don akwai yiwuwar Allah ya samu a wuta. Duk wanda ya aikin wuta ai na zai tafi wuta zai tafi. Me yasa muke cewa Allah ka ba mu aljanna? Domin akwai yiwuwar Allah ya samu aljanna. Duk wanda ya aikin aljanna Allah zai sa shi aljanna. Akwai wanda cikin addu'o'in mu ne ya taba addu'a cewa Allah ka mai da ni annabi? Domin ba wanda dukan mu a nan ko kana iya rantsuwa har abada ba zai Allah ba zai mai da Malam Muhammadu Zangina annabi ba. Saboda ba za ka fara wannan addu'a ba, ka san ba zai yiwu ba. Annabi shine cikamakin annabawa, ya zo kuma ko ya gama aikinsa ya koma ga annabi ga abin nan, ko ba haka ba? Kenan kasancewan annabi ya ce ya Allah kada ka mai da kabari na wasan da ake bautawa, ya nuna kenan akwai yiwuwar a mai da kabarin annabi wasan da ake bautawa.
Yawwa. Arrabi'a, fa'ida ta huɗu ita ce qarnuhu bi hadha ittikazu qabul, qarnuhu bi hadha ko ittikhaza quburil anbiya masajida, hada riƙe kaburukan annabawa a matsayin masallatai, hada shi da yi da menene? Mai da kabarinsa. Ya fassara mai da kabarinsa me wasan da menene? Irin yadda ake riƙe kaburukan annabawa a matsayin wuraren da za a riƙa yin sallah ko za a riƙa yin ibada a ciki. Wato amma da wurin yana da wata ƙima ta musamman da shari'a ta ajiye domin aka yi sallah a ciki akwai wani lada na musamman ko wani abu ko akwai wani garaɓasa da za a samu. Kun fahimci wannan fiqhu? Alkhamisa, matsala ta biyar ita ce zikr shiddatil ghadab min Allah, ambaton tsanantar hushin Allah. Ce hushin Allah yana da matsayi matsayi ne. Akwai hushin da zai, akwai hushinsa mai tsanani, iya gurgudun dai ƙarfin laifi, iya gurgudun yadda hushinsa ke tsananta akan laifi. To kuma yana daga cikin abin da zai tsananta fushin Allah menene? A riƙi kabarin wani annabi a matsayin wurin bautawa, menene? Wurin bauta na musamman. An fahimta? Yawwa. Sai dai a tsaya kawai abin da shari'a ta yi. In ka zo kabarin annabi, menene zai kawo ka? Shine ka masa sallama, assalamu alaikum ya rasulullah. An fahimta? Amma in ka ƙara wani abu kuma, to shikenan ka fara sa kanka cikin mushkila. Kun gane? As-sadisa, fa'ida ta shida ita ce wahiyya min ahammiya. Wannan fa'ida tana daga cikin mafiya muhimmancin fa'idojin wannan babin kenan. Wace ce wannan fa'idar? Ma'rifatu sifati ibadatin Lati. Wato fa'ida da muka samu shine na sanin sifar yadda ake bauta wa Lat. Da aka ce Lata ɗin ana bauta masa, ya bauta masa ba bauta masa ba wani abu ba ne. Da mutumin kirki ne, ana zuwa ne a gabatar da wasu abubuwa ko wasu addu'o'i, ana ga cewa za a amsa saboda kabari ne na mutumin kirki. Shine bauta, sifar bauta masa kenan. Bayan an zo sai an ce Lata ka ba mu dukiya ba ko ka ba mu lafiya ko wani abu. A'a. Ma'rifatu sifati ibadati Lati, wato sanin sifar bautan Lata, allati hiya min akbaril awthan, wanda Lata ɗin tana daga cikin manya-manyan gumaka da suka shahara a zamanin kowanne musulunci ya magana a kansu. Har cikin Alkur'ani wasan na Lata ya zo, afara'aytumul Lata wal Uzza, afara'aytumul Lata, ku bani labarin Lata, me yake muku, me matsayin Lata wurin, me matsayin Uzza, me mana matsayin Manata, wannan na ukun su din. Asabi'a, fa'ida ko matsala ta bakwai ita ce ma'rifatu annahu qabru rajulin salih. Mun fa'idanta a wannan darasi cewa ashe Latan nan asalin sa kabari ne, kabari ne na wani mutumin kirki mai ciyar da alhazai. An fahimta? Mai tanadar da hurar gida ko dakuwa domin alhazai, mai abin nan, mai aikin ƙwarai. Asamina, matsala ta takwas ko fa'ida ta takwas, annahu musahibil qabri wa dhikru ma'ana tasmiya. Mun fa'idanta a wannan babi cewa Lata ɗin nan ismu sahibul qabri, sunan wanda aka binne cikin wannan kabarin ne. Wa zikru ma'ana tasmiya, sannan mun fa'idanta daga ma'anar tasmiya din cewa littus sawiq, yana jika gari, garin sha'ir mu ce ko garin alkama, sannan a soya shi, a sa masa wani abu mai kamar gyada ko wani abu mai nono ko wani abu haka yadda garin zai yi daɗi sosai, ko haɗa shi da dabino a riƙa bawa alhazai suna ci. Abinci ne mai daɗi sosai. Attasiya, la'anuhu zawaratil qubur.
Akwai hadisi Albani ya ambata a cikin abin nan Da'iful Jami' Saghir. Muna fata cewa anar da zawaratil qabur, mata ziyartan kabruka. Ala fa'ida ta 10, la'anuhu man asrajaha, da annabi ko Allah yayi wa man asrajaha, wanda ya zo yana ƙawata makabarta da fitilu. Wadi to ƙarshen babin kenan nan ko muna sauran lokaci ta.
Kabari wajen bautan da ya kashi kenan, akwai wanda ke zuwa wurin bautan Allah
Eh.
Ya zama da zai roƙi Allah.
Yawwa.
Wanda kuma shi bautan wanda ke kabari ne ya wani.
Dukansu ba daidai ba ne. Wato zuwa kabari dai in ya zamanto in ka ebe ma'anan tuzakkirukumul akhirah, domin makabarta ana ziyartar ta kafirai ko ta muminai duka. Wadi ta kafirai za ka je ne ba sallama za ka musu ba, sai dai kawai ka je don ta tuna maka cewa za ka mutu, ka fa'idantu da cewa kai ma wata rana za ka kwanta irin wannan. Wadi ta muminai kuma ka je ka musu sallama, ka musu addu'a, assalamu alaikum, kaza kaza, Allah ya gafarta muku, mu ma muna tafi, irin wannan magana. Duk abin da yake kuma bayan wannan to sa kai ne cikin mushkila. Yawwa.
Don mutum ya je abin da makabarta, an binne wani a makabarta, to kai ma akwai mahaifinka ko ƙaninka ko ɗan uwanka. Duka ne duka yi jana'izar, sai ka wuce kabarin mahaifinka, ka masa addu'a, shi kuma ya amfani.
Yana tambaya, kun je makabarta, kun je jana'iza, bayan an je an gama aikin jana'izan, an binne wanda aka zo da shi, kai ma kabarin mahaifanka ko mahaifinka ko mahaifiyarka suna wannan wurin, sa'an nan ka je kan kabarin ka musu addu'a, ba wani damuwa wannan. Aina daga cikin sunnan da yanzu kusan ba ma yawan ɗabbaka ta nan shine zuwa makabarta lokaci lokaci domin a je a yi wa mamata addu'a. Abin da aka haramta kawai, ba za ka tashi ka ce za ka yi tafiya ta musamman ba da sunan tafiya domin ka je ka wa mamaci addu'a a kabarinsa, ko ka je ka tara tafiya ta musamman ka je makabarta kaza, wannan ba a yi. Amma ba tafiya ba ce ta kai ka, kana nan ne dama garin ku kuna tare, ko kuma ka yi tafiyan ba don wannan ba, sa'an ka je makabartan, to nan zaka suna ce ka je ka musu addu'a. Annabi lokaci lokaci yakan tashi ya bar gidansa daga nan masallacin Madina yanzu kenan zuwa kabarin makabartan Baqiya, je musu addu'a, ko cikin dare ko cikin yini. Na'am.
Sunan Lata, na ga anan ya zo da kisra, ina iya juyawa.
Ya zo da me?
Lata, sunan Allata, nan ya zo da kisra, amma Lati.
Aha, eh, ai dama tun daga Ali ya shigo, dama zai ɗaukan kasra ɗin. Eh, wannan dai gashi kamar da kake gani. Na'am.
Za mu ɗaukar misal, bambanci tsakanin misal da kuma sanam.
Eh, shi sanan din shi ma na iya abin nan, don timsal shi sanan dai ya zama to ana bauta masa. Timsal ta yi ba bauta masa ake ba. Kana iya sa timsal a ɗakinka, a falonka, ko a gidanka, ko a garinka saboda adanta shi kawai. Wanda ka kafin zuwan musulunci wannan halal ne, kamar yadda ya zo Cikin suratu Saba, ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba wa tamathila wa jifanin kal jawab wa qudurir rasiyat. A zamanin wasu annabawa halal ne a yi mutum mutumi ko doki ko mutum ko wane ne, ba don ka bauta masa ba, don kawai ado haka kawai, adon ta gari ko adon ta falo ko wani abu. To saboda haka timsal yana iya yiwa timsal don a bauta masa, timsal don ado. Amma duk lokacin da aka ce sanam, to wannan abin bauta ɗin ne, yana nan a matsayin mutum mutumi kuma ana bauta masa. Na'am.
Kamar da ake ɗan kasuwa suke amfani da shi, kamar na mai ka bi shagon su, ba ka gani sa mata ne ke yi ba, wanda na kira ko su ne ba wani hoton da kuma yadda wanda yan mata suke yi da kama ba iya da bisa yan mata suna amfani.
Yana tambayar ai ana shaguna, akwai ana kantuna kenan na gumaka ko masu wannan timsal ɗin, ya sifanta da inyamurai. Irin wannan kuke nufi?
Eh, suna ajiye sai a yi wani ko riga sa.
Oho, to na fahimta, na fahimta. Eh, yana magana ne kan robobin nan da ake gina, ake timsalin su da sifar mace ko wani namiji, a sa musu kaya domin talla. Su ma sunan su timsal. Inda za a yi abinda maluma suka ba da fatawa, kar a yi su a cike, a cire kai ɗin. In ka je Saudiya za ga cewa babu kai, amma akwai daga wuya watakila zuwa ƙasa, za a sa wando, za a bin, amma ba a sa shi, ba a sa masa kai ba. Domin wannan ya sa masa kai ya zamanto cikakken timsal ɗin kenan, wannan ya zamanto haram. Abinda maluman mu suka faɗa kenan. Kaga wannan ai ba don bauta ba ne. Na'am, sai ku haƙuri, lokaci yayi ko? To subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.